Masana tsaro sun bayyana cewa binciken da Amurka ta ce za ta fara a kafafen sada zumunta na 'yan Najeriya kafin ta ba su bizar shiga ƙasarta wani mataki ne na ƙarfafa tsaro. Kaftin Abdullahi Bakoji, masanin tsaro daga Kano, ya bayyana cewa hakan wata hanya ce ta ci gaba, domin ana iya gane mutum da bayanansa da kuma irin abubuwan da yake yi a kafafen sada zumunta. Ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da ya yi da gidan rediyon Premier Radio, inda ya ce.
Ma'aikatar wato harkokin waje ta Amurka ta bayyana cewa manufar ita ce tabbatar da tsaro ta hanyar samun cikakken bayani game da mutanen da ke neman biza zuwa shiga ƙasar ta. Wannan kuma tabbas wani ɓangare ne wato na tsarin tantancewa da suke ƙara tsaurarawa domin rage barazanar tsaro da ake fuskanta a duniyar baki ɗaya. Kuma wannan a hakikanin gaskiya ba wai suna zargin Najeriya kai tsaye ba ne. Wannan ba wai kuma musamman kawai an ware shi wannan sanarwar don Najeriya kaɗai ba, a'a, duk da cewa an fitar da sanarwar daga ofishin jakadancin da ke Najeriya, ba wai ana nufin iya Najeriya kaɗai ba ne. Idan ka bincika za ka ga akwai ƙasashe da yawa wanda a ƙasashensu an fitar da irin waɗannan sanarwar.
Ya kuma ce wannan mataki ba wai sun yi shi ba ne don 'yan Najeriya kaɗai, duk da cewa sanarwar ta fita ne daga ofishin jakadancin Amurka a Najeriya.
Buƙatar irin wannan bayani daga kowace ƙasa, saboda Amurka tana ganin amfanin da kafafen sada zumunta, amfani da kafafen sada zumunta na iya nuna halin mutum, aƙidarsa ko abubuwan da zai iya yi da suka shafi tsaro, saboda ai ka san yawanci kowa kusan halinsa yake bayyanawa a irin waɗannan kafafen sada zumunta. Kai misali ɗan jarida ne, kullum labaranka bukatanka shine ka tallata labaranka ka tura. Mu da muke abin nan, kamar misali ɓangaren tsaro, kullum burin mu shine mu tura abubuwan da suka shafi tsaro wanda zai kare lafiyar al'umma da zaman lafiyan al'umma ɗin gabaki ɗaya.
Haka zalika, Bakoji ya ƙara da cewa ya kamata a ce hukuma na amfani da irin wannan dama domin tsaurara matakan tsaro. Kazalika dai, ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce masu neman bizar da suka kasa bayyana tarihin abubuwan da suka aikata a shafukan sada zumunta na tsawon shekara 5 na fuskantar barazanar rashin samun bizar. Rahoton WikkiTimes.